Hajiya Nafisa, da ke da Jibril, yau zan tona muku asiri.
Haukacewa zan yi.
Da ke da waɗanda suke ƙara miki ƙwarin gwiwa kina aikata abin da bai dace ba.
Mun shiga uku, ranka ya daɗe. Don girman Allah, ya kamata a ce kai wani abin da ya dace, don wallahi Allah in aka kore ni a wannan ma'aikatan bani da komai, bani da wani abin da zan yi. Ƙarshe ina ga suyan ƙosai zan koma yi a titi.
To kira ma kin san da haka kuma aka haɗa baki da ke, to yanzu ki faɗa min gaskiyar abin da ke faruwa.
Ni ma ban
Dakata, Hajara, faɗa min gaskiyar abin da ke faruwa.
Cikin girmama ka da kuma bin umarninka.
Ina jin ki, ci gaba da bayani.
Da farko dai na kawo ƙarar yayata ne.
Hajiya Nafisa, kuma ki zauna.
Ko a jikina dan suna saka min ido, masu gulma da zagina na ɗauka hakan ado. Duk mai hankali ya san
Hajara, ci gaba da bayani.
Wanda kuma a cikin wannan wunin mun nusar da ita da faɗin Allah da na ma'aikinsa, amma duka ta sanya wa idon ta kwalli.
Tunaninki me ne tsakanin Hajiya Nafisa da Umar Hashim?
Iyaka binciken da ne, yar uwata Nafisa tana faɗa da Umar Hashim da yake matsayin chief accountant na wannan babban ma'aikatar.
Hajiya Nafisa, zan sa mai girma Matawalle ya saukar da ke akan kujerarki a wannan ma'aikatar.
Wannan abin da take faɗi. Ya babana, ka duba ka gani.